أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna cikin Suratun Nisa, za mu tashi aya ta 24 a ramma.
34.
34 yau wadda muka fara jiya.
Na'am.
Amma lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Masha Allah. Da shi ne ce rijal qawwamuna 'ala nisa, wato maza su ne tsaye, wato su ne tsayayyu ko masu yawan tsayuwa 'ala nisa akan mata, su kula da al'amuransu, kula da shaninsu. Wannan kuma bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, ta dalilin yadda Allah subhanahu wataala ya fifita sashen su akan sashi, wato saboda wani fifiko wanda Ubangiji ya fifita su maza akan mata. Wa bima anfaqu min amwalihim, duk kuma ta dalilin abin da suka ciyar suka bayar na sadakin su ko wanda suka kashe. Fasalihatu qanitatun hafizatul ghaib ma hafizallah. Salihai, salihai daga cikin su su mata, salihat qanitatun su ne masu da'a wa mazajensu, hafizatul lil ghaib masu kiyaye fake gaibi, da miji baya nan tana tsare masa gidansa, dukiyarsa, mutuncinsa, ta tsare masa kanta, wato ba za ta yi abin da ba shi ba. Bima hafizallahu, da abin da Allah ya kiyaye su da shi. To da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, wannan ibtida'un ne wa khabaru, wato mubtada ne da labari, kamar yadda aka sani a nahawul larabci a ramma. Yau ar-rijalu shine mubtada, qawwamuna 'alan nisa, qawwamuna wato wannan shine labari. Ma'anarsa yaqumuna bin nafqati alaihinna, suna tsayuwa da ciyar da su, da ciyar da mata, maza suna tsayuwa da ciyar da mata, wato matansu, wa zabbi anhunna, da kuma kare su, kiyaye su, wato duk wani abu wato za su hana ya same su wanda ba daidai ba ko makruhi, abin ki. Sannan wa aidan ya ce wa anna fihi al-hukam, kamar da muka fara bayani jiya, a cikin maza ne ake samun shugabanni. Yawwa, kankani ne ka samu a cikin mata, mun yi wannan bayanin jiya. Yawwa, kankani ne ka samu mace shugabar ƙasa, mace kaza, hatta ƙasan nan ba a taɓa mace shugabar ƙasa ba, ko an taɓa yi? Ba taɓa yi ba. An taɓa mace gwamna? An yi? Ba yi ba, ba taɓa yi ba. Akwai dai wadda ta yi ta ƙoƙari ta zama, ta zama, ba ta zama ba, alaysa kazalik, amma ba taɓa yi ba. To wannan shi zai nuna sai dai in za a yi naɗi, in naɗi ne su mutane ba za su yadda su zaɓa ba, shine matsalar.
Amma in za a yi naɗi za a iya naɗawa, domin akwai mata da aka yi shugabannin ƙananan hukumomi. Alaysa kazalika? Su kuma saboda naɗa su aka yi mafi yawa. Ina fata an fahimta. To haka ɗabi'ar take, haka ɗabi'ar take. Dama can aikin ba nasu ba ne, kawai ba su ake cusa su ake yi saboda wata manufa. Haka ma sarakuna, jiya mun yi bayani, da wuya ka samu sarauniya mace sai an kaɗan. Haka ma nan da ƙasashen Turai da sauransu duka dai sai an kaɗan, ba wai ba a samu, sai an kaɗan. Shi ma wannan yan kaɗan saɓa ma ɗabi'a ne, saɓa domin abin ba haka yake ba, amma dai saboda ana so a saɓa saboda wata manufa sai a yi. Sannan wa manya gazu, wanda yake yaƙi, su ma duka maza ne mafi yawa. Kaga mace shi ma an sako ta ne saboda wata manufa, amma ba aikinta ba ne, ba fagenta ba ne ba. Walaysa zalika fin nisa, wannan duka ba abin da akan samu a cikin mata ba ne ba. Kaga akan ce qawwam, akan ce qayyum, qayyum, qawwam, qayyum. Ita wannan ayar an ce ta sauka ne a cikin wani bawan Allah sahabi da ake kira Sa'ad ibn Rabi. Sa'ad ibn Rabi nashazat alaihi imratu, matarsa ta yi masa nushuzi ko? Ai an san nushuzi ko? Abinda Hausa suke kira kudundune. Yawa abin da malaman suke kiransa kenan, malaman mu kudundune. Sai ta hana kanta ga mijinta, yayi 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 juyin duniya na take, ya ta lallaba, ya bi nan ya bi nan, abubuwa su rikice masa. Ana fahimta ko? To wannan shi ake kira nushuzi. To ita wannan matar ta yi wa mijinta Sa'ad ɗan Rabe, ta yi masa nushuzi. Sunanta Habiba bintu Zaid bintu Kharija, Kharija ɗan Abi Zuhair. Shi kuma da ta bashi haushi sai kashe ta mari, ƙwarai da gaske kashe ta mari. Faƙala abuha, sai babanta ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, gashi nan na bashi ƴata, afrashtuhu karimati faladamaha, kuma gashi nan ya kashe ta mari ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala alaihi salam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ne taqtas, ta je ta rama kawai. Subhanallah, ƙwarai da gaske ta rama, ta je ta kashe shi mari, ƙwarai, ta je ta tassa min zaujiya, ta je ta kashe mijinta mari, ta rama. Shi kenan sai da ita da uban sun ji daɗin hukuncin, za su je su ta rama. Mijinta ai sahabi ne, yana so ba ya so, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta zo ta rama, dole ne ya bata me, ya bata kunce ta rama, ƙwarai da gaske. Suka juya ma abiha domin su je su yi kisasi. Ba su yi wani nisa ba, faƙala alaihi salam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irji'u, ku dawo, ku dawo. Hadha Jibril atani, yanzu yanzu Jibril ya zo min. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, kuma Allah ya saukar da wannan ayar. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ma faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaib ma hafizallah wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna.
من أموالهم قانت فعظوهن واهجروهن واضربوهن.
Aiwa. To shi abin da yake nan, wadribuhunna, shikenan. Ƙwarai da gaske ya yi daidai, sai dai ya riga malam masallaci, ya riga malam masallaci. Ce to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aradna amran wa arada Allahu ghayrahu. Subhanallah, mu mun yi nufin wani al'amari daban da je ta rama, amma sai Allah ya nufin waninsa, cewa ba haka za a yi ba. Eh, ƙwarai da gaske bai kamata ta rama ba. A wata ruwaya aradtu shay'an, na yi nufin wani abu, wa ma arada Allahu khair, amma abin da Allah ya nufi shine alkhairi. Eh, ƙwarai, cewa bai kamata ta rama ba. Wani qadal hukm al-awwal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware hukuncin farko. Ai hukunci, ai wannan umarni da ya baya ai hukunci ne, alaysa kazalika? Hukunci ne mun sallallahu alaihi wasallam ya yanke cewa ta je ta rama. To amma saboda saukowar wannan ayar, manzo sallallahu alaihi wasallama sai yanke hukuncin farko. Na'am.
To akwai dai bayanai haka. Ismail ɗan Ishaka ya ambata, ya ce Hajjaj ibn Minhal ya ba mu labari da Arim ɗan Alfadl. Wannan lafazi na Hajjaj ne. Ya ce Jarir ɗan Hazim ya ba mu labari, ya ce na ji Alhassan yana cewa inna imra'atan, wata mata, a tatin nabiyya, ta zo annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai ta ce inna zauji, mijina, laɗama wajihi, ya mare ni, ya mare ni ga fiska, wato ya mare fiskata. Faƙala, sai man sallallahu alaihi wasallama sai ce bainakum alqisas, tsakaninku akwai kisasi, je kirama. Sai Allah ya saukar da wannan aya, wala taj'al wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda alayka Wahayu.
أن يقضى وحي.
Karka yi gaugawa ya rasulullah, karka yi gaugawa, wato kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaugawa yanke hukunci. Fa amsaka annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kame daga wannan hukuncin da ya yanke, hatta nazala ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, har zuwa ƙarshe. Ana fahimta ku?
نعم.
Thumma bayyana, sannan Ubangiji subhanahu ta'ala ya bayyana anna tafdilahum alaihinna, fifita maza da Allah ya yi a kan mata, fil irthi, wato a cikin gado, wajen gado. Wannan lima ala rijali min al mahr wal infaq, maza su suke ciyarwa, su suke ba da sadaki, ba ma wannan ba, su suke tanadar wajen zama, alaysa kazalika? Su suke ba da kayan sawa, su baiwa mace sutura idan ba ta da lafiya. Kai miji kai kake ɗaukar ɗawainiyarta da 'ya'yanta in tana da su. Balle ma irin yanzu abin nan school fees duk miji yake ɗauka, alaysa kazalika? To me laifi a ciki? Me abin ƙyashi in an ce in kun samu gado shi ya kwashi kaso ɗaya, ke kwashi rabi? Me abin ƙyashi a ciki tare da wannan ɗabi'ar? Ba ma wannan ba, malam ya ce daga ƙarshe wannan abin da ya kwasa duka akan ki zai koma, zai ciyar da ke, suturarki, ya biya miki bukatunki, akwai tafiya, yan uwanki ma, ba ma wannan ba, hidindimun yan uwanki duk shi yake ɗauka. Domin abin ƙyashi a ciki? Kaga babu ko? Babu. Yawa. To sannan kuma an ce inna rijala lahum fadila fi ziyarati al-aql wa tadbir, wato hankalin maza ba irin na mata ba ne, alaysa kazalika? Maza suna tunani da kwakwalwarsu, amma mata suna tunani da mai da adifa ɗinsu, adifa ko adifa, tausayi. Yawa. Da an fara magana, da an fara tafiya, sai ta fara ai bai kamata ko wani kaza ya same shi ba, ko da ku bai da gaskiya, alaysa kazalika? Haka suke ai, ko da bai da gaskiya. Yau za ka samu ko irin diramomin nan na banza suke kallo, sai a ce kai to ai ko abin da ya samu wani bai kamata ya same shi ba. Dirama ce fa ta ƙarya, ta sani. Yawwa, ba ma wannan ba, sai ta buge da kuka. Yo ita Allah kalli wannan kaza kaza, wai wai a dirama fa ce, drama wace, kaga atifa kenan, tanan take tunani. Sabanin namiji, shi gwarzon naka ai da wuya irin wannan ya sa shi kuka ko alama. Da saboda haka wato sai Allah ya sanya haƙƙin tsayuwa akan mata hannun maza, bai sanya shi hannun mata ba. Ana fahimta ko?
نعم.
Haka ma maza suna da abin da ake kira quwwatun nafs, ƙarfin hali, ƙarfin hali akan mata. Ɗabi'ar su ba dai ba, ɗabi'ar su ba dai ba. Shine ya ce wa bima anfaqu min amwalihim ja'ala lahum haqqal qiyam alaihin bidhalika wa bima anfaqu min amwalihim, kuma abin da suka ciyar na dukiyoyinsu, abin da suka bayar na sadaki. Abin da suka bayar na sadaki wato abu ne wanda yake dukiya ce wadda a musulunce maza suke kashe ta ko kuma suke bayar da ita, ba mata ba. Kila ba gane abin da nake nufi ba. Dukiya aure kaza hidindimu duk na namiji ne, amma waɗannan ɗabi'u da aka ɗauka dole ma ya sai an yi mata kaza, an kai mata kaza, wani gado tsadacce, kayan kicin, kayan ka, duk su suka ɗora wa kansu, Allah bai ɗora musu duka. Saboda kar ka kwatanta min ka ce a'a ai in miji yana ba da sadaki yana ba da kaza, ai ita uwa ma tana gado tana abin da Allah bai ɗora mata ba ne ba.
Al'ada ne ta ɗora mata. Kila an gane abin da nake nufi. Ba aikinta ba ne. Wato kaɗai saboda yanzu al'ada ta gudana, in ba ta yi wa ‘yarta ba sai a zage ta. Matsiyaciya, duk kuɗinta kaza kaza kaza, duk ina aka fito, mi take tarawa, mi take yi, amma ta kasa yi wa ‘yarta kaza. To ita kuma wannan abin kunya take jin tsoro, sai ta yi. Ita wannan ayar ta nuna wato ainihin ala ta'dibir rijal nisa'ahum, wato kenan mata suna iya ladabtar da maza suna iya ladabtar da matansu, yawwa. To amma idan suka kiyaye haƙoƙansu, idza hafizna huquqar rijali, to falan baki an yusi ar-rajul ishrataha, bai kamata miji ya munana zamantakewa da ita ba. Ta tsara haƙƙinka gwargwadon hali, gwargwadon hali, domin magana 100% ai bata taso ba. Yawa, kai ma baka kiyaye haƙƙin Allah 100% ba, to don me kake sa tsammani matarka ta kiyaye haƙƙoƙanka 100%? Ai ba zai yi ba. Alaysa kazalika? Gwargwadon hali, gwargwadon hali ta tsare mutuncinka, ta tsare haƙoƙanka, umarninka, kaza duk tana yi. To lalle ne kar ka yadda kai kuma ka munana mata, haramun ne. Allah ya haramta maka ka munana mata. Ina fata an fahimta. Haramun ne. Wato wannan tsayuwa da aka ce maza tana hannun maza ba mata ba, wato kamar yadda muka ce shine ya tsayu bita dabiriha, kula da al'amuranta, ta'dibiha, ladabtar da ita, imsakiha fi baitiha, ya tsare ta a gidanta, wa man'iha min al-buruz, ya hana ta kai kawo, irin kai kawon nan da mata ke yi mafi yawa a ƙauye, ina ji har nan ma ana yi. Wato kullum ba ta wannan gidan, ba ta wannan gidan, ba ta maƙauta nan, ba ta maƙauta can. To haƙƙin miji ne ya hana ta wannan. Yawa, ya tsare ta cewa Allah ya haramta wannan, koyaushe gida ina gidan maƙota wajen cene na cene, ƙananan maganganu. Wato kuma wa anna alaiha ta'atahu, tilas Allah ya wajabta mata ta yi masa da'a, wa qabula amrihi, Allah ya wajabta mata ta karɓi umurninsa, ma lam takun ma'asiya, matuƙar wannan umurnin ba ya umurce ta da me ba, da sabon Allah, matuƙar ba sabon Allah ba ne. Wata alilu zalika bil fadidati, dalilin wannan wancan fifikon da Allah ya fifita namiji a kanta, da kuma wancan ciyarwa, da wancan hankalin da muka yi magana, da wancan ƙarfin hali, da umarni da jihadi, da gadon da muka yi magana cewa yana da kaso, ita kuma tana da rabin wannan kason. Sannan wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da aikata alkhairi, hani da abinki, mafi yawa na maza ne. Alaysa kazalika? Mafi yawa na maza ne. Wa'azi da ake yi, karantarwa da ake, mafi yawa na maza ne. In ka ga mace a fagen, shi ma ta tsallako ne, ba haka ba? Tsallakowa ta yi, amma ba sana'ar ta bace. Yawwa, to in ta tsallako sai a bata dama, musamman wa ƴan uwan da ƙwarai da gaske, sai a bata dama. Ina fata ana fahimta. Waɗansu suna gani daga cikin wannan fifiko da aka fifita maza akan mata har da gemu da saje. Eh, mata ba sa da gemu, ba sa da saje. Eh, ƙwarai da gaske. To wani shi ma wani nau'i ne na fifiko wanda Allah ya fifita maza akan mata. Ya fifita maza akan mata. Kun san abin nan, matan magabata wato saje da gemu yana birge su ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai. Aisha in ta tashi rantsuwa haka take rantsuwa. Na rantse da wanda ya ƙawata fiskan maza da gemu, ƙwarai da gaske. Radiyallahu anha. To ka gani ko? To kenan shi ma yana ciki. Amma kuma malam ya ce wannan kai laisa bi shay. In ji malam ya ce wannan ba komai ba ne. Akwai fanɗararrun mutane suna gemu da saje. Wannan ba wani abu ba ne ba. Sai kuma kaga wannan ya daidai da lokacin mu ko? Wannan lokacin da muke rayuwa. Yawwa. Yanzu yadda 'yan wasa suka ɗauki gemu da saje ai ado ne. Alaysa kazalika? Ado ne. Ba wai wani abu ba. Sun fahimci 'yan matan suna so. Saboda haka suke yi. Yasa suke yi. Yawa. Ba ina magana don Allah. Messi zai yi maka gemu da saje don Allah? Haka ba zai yi maka ba. To da yawa, to duk suna da yawa, duk yan wasan nan zaka samu gemu da saje gemu.
Ba wani abu ba kawai saboda birge ba, sun fahimci suna birge 'yan matansu. Saboda haka malam ya ce laisa bi shay, gemu da saje ba komai ba ne, ba a ɗauka su cikin wannan abin nan, wannan bibiko ne. To shi ne. To malamai sun fahimta daga faɗar Allah da ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da su suka ciyar, su maza suka ciyar na dukiyoyinsu, cewa mata ajaza an nafqatiha, duk lokacin da miji ya kasa ciyar da matarsa, laimakon qawwaman alaiha, subhanallah, shikenan bai kasance mai tsayuwa a kanta ba, ya baras, Yawa girma ya faɗi, ya zubar da wannan dama, wannan mutuncin, wannan girman da Allah ya bashi.
Girma ya faɗi.
Bawan Allah ya kasa ciyar da ita, ya kasa ciyar da matarsa, so ya zubar da wannan girma. To ba nan abin ya tsaya ba. To fa iza lam yakun qawwaman alaiha, to idan aka waye gari ya kasa tsayuwa da ita, ya kasa ciyar da ita, ya kasa biya mata bukatunta, kana laha fashul aqdi, subhanallah, ƙwarai da gaske. So matsayin wannan auren ɓatacce ne ma, kawai a ɓata shi. Aurensu ya ɓaci domin ya karya ƙa'ida, babban ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin aure shine tsayuwa da hidindimunta, tsayuwa da al'amuranta, ciyar da ita da sutar da ita. An fahimta? In an ce fashu, wato auren kawai ke tafi kai tafi ne. Auren ya ɓaci kawai, da yake dai abin da yanzu dole sai a je kotu ta tabbatar. Yau sai a je kotu ta tabbatar. Eh, alga ta malam ya kasa ciyar da ni, ya kasa tsayuwa da al'amurana, ba abin da yake ni gashi nan kaza lokaci da ya wuce ni nake ɗaukar nauyin kaina, ciyar da kaina, yau kaina sutura har da yarana, gashi nan. Sai ce to kai tafi, kai tafi. Ai ƙwarai da gaske maganar sake ta babu shi. Maganar cewa to kai sake ta, a'a babu, babu, kai tafi, kai tafi. Ya riga wannan aikin da ya sake ta. Allah ya sauka. Malam ya ce li zawalil maqsud alladhi shuri'a li ajlihi nikah, saboda gushewar manufar da yasa aka shar'anta aure, manufar da yasa aka shar'anta aure ba ta, ya kasa tsayuwa da ita, saboda kai tafi ke tafi. Ana fahimta ko? Na'am. To wannan ita ce mazhaba ta Imam Malik, kuma ita ce mazhaba ta Imam Shafi'i. Amma Abu Hanifa ya ce a'a jama'a, sake dubawa mana, sake dubawa. Sai ai akwai aya can cikin suratul Baqara, wa in kana za usratin aramma fa nadhiratun Ila maisara.
Kana zu usratin ila maisara.
In baya da shi a dan jira shi mana, a ba shi dama, in ji Abu Hanifa. Tunda yanzu baya da shi ne, to a ba shi dama ya nema mana. Kai alkali sai ka ce to kai ka je mun baka zuwa lokaci kaza, ka dawo wajen ciyar da ita da ya mata kaza da kaza kaza, in ji Abu Hanifa. To kuma kaga wannan hanyar ai tana da sauƙi kamar tafi yau insha Allah. Ina fata ana fahimta. Ta ce fasalihatu, salihan mata daga cikinsu salihai su ne qanitatun, masu yi wa mazansu da'a, qanitatun, sannan hafizatun lil gaibi, ko masu tsare gaibi fake. An ce tsare gaibi wato shine takan tsare kanta da mutuncinta da kaza in mijinta baya nan. Daɗa baya nan bi ma'ana baya gari, ko baya nan bi ma'ana kawai dai baya gida ya fita. Duk baya nan, duk gaibi ne, duk baya nan. Ana fahimta ko? Wannan duka malam ya ce khabar wa maqsuduhu shine babban manufa da wannan maganan al'amru bi ta'ati zawji, umarni da yi wa miji da'a, wal qiyam bi haqqihi, da kuma tsayuwa da haƙƙin miji fi malihi, ga abin da shafi dukiyarsa, in ba nan ba ta tabawa, ba ta tabawa. Qanitatun hafizatul ghaib wa fi nafsiha, kuma za ta kiyaye kanta, za ta kiyaye kanta, mutuncin kanta, yawwa, ko baya nan ko ba gaban idansa. Wato kenan takan kiyaye kanta, takan tsaya matsayinta kamar yadda take a gabansa, to takan yi ƙoƙari ta tsaya a haka ko baya nan. Ana fahimta ko? Ya zo a cikin Musnad na Abi Dawud Tayalisi, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, yake cewa wannan hadisi ne wanda yake hasan, shi Tayalisi ya fitar da shi.
hadisi na 2325. Haka ma Ad-Dailami ya fitar da shi hadisi na 2912. Ibn Jarir ya fitar da shi hadisi na 9329, duka dai daga hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairun nisa'i, yayyun mata, khairun nisa, mata wanda suka fi, ko kuma hiyayyar mace, ina gani haka ne ko? Ya khairun nisa'i, mace wadda ta fi sauran mata, in Hausa ta yi. Allati idza nazarta ilaiha sarratka, idan ka kalle ta matarka, in ka kalle ta sai ta faranta maka rai, kai masha Allah, sai ta birge ka, sarratka. Wa idza amartaha, idan ka umurce ta kai mata, ka bata umarni yi kaza bari kaza, nan take za ta yi ko ta bari, ata'atka, sai ta yi maka da'a. Wa idza gibta anha, idan ka faku ka batta, ya zama bata nan, baka nan, hafizatka, sai ta tsare ka fi nafsiha wa malika, a kanta ta tsare kanta, ta tsare maka dukiyarka. Ana fahimta aiko? Ta tsare kanta, ta tsare maka dukiyarka. Yawa, tsare kanta kamar yadda muka yi bayani, ba ta yadda ko da wasa. Haka ma dukiyarka, ba za ta yi wasa da dukiyarka ba, ko kasancewa baka nan ta ɗiba ta yi kaza ta yi kaza, a babu. Sannan ya karanta wannan aya, a rijalu qawwamun 'ala nisa, har zuwa ƙarshe. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga sai na Umar radiyallahu anhu, ya ce masa, ala ukhbiruka bi khairin mimma yaknizuhu al-mar'u, ko kana so in baka labarin fiyayyen abin da mutum yake iya taskacewa? Ai an san taska ko? Abin da kake iya taskacewa, kake iya taskacewa, kake iya ajewa saboda tsananin darajarsa da girmansa a wajenka, sai ka aje shi ka ɓoye shi. To in baka labarin fiyayyen abin da wato abin nan kake iya yi wa wannan? Kamar sai na Umar ya ce, eh ya Rasulullah. Ya ce almar'atu saliha, ita ce mace saliha, ita ce abin da ke iya taskacewa, taska mai tsada wadda ke iya ajewa ka ɓoye ta, ka hana duk wani namiji ya ganta. Almar'atu saliha iza nazara ilaiha saratu, wadda yake dan mijinta ya kalle ta sai ta faranta masa rai. Wa iza amaraha, idan ya umurce ta, ta'atuhu, sai ta yi masa da'a. Wa iza gaba anha, idan ya faku ya batta, wato ya kasance baya nan, hafizatu, sai ta kiyaye shi. Ana fahimta? Yau Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. To can da yake cewa hafizatul lil gaibi bima hafizallah ko?
Na'am.
Yau da abin da Ubangiji ya kiyaye su, ai bi hifzillahi lahunna, saboda tsarin Allah gare su. Hafizatul limagibi azwajihinna, haka ma masu tsarewa ne, masu kiyayewa ne, wato ga abin nan, ga fakuwar mazajensu, in mazajensu ba su nan. Bi hifzillahi, ta hanyar tsarin Ubangiji gare su, wa mu'unatihi, da taimakon Allah gare su, wa tasdidihi, da dacewar Allah gare su, wato Allah ya datar da su. Ana fahimta aiko?
Na'am.
Sannan ya ce Wallati takhafuna nushuzuhunna, wadda kuke jin tsoron kudundune su, kudundune kamar yadda ai na yi bayanin kudundune ko?
Wallati. Na'am.
Kudundune shine ta make take kayi ka juyo ta nan juyin duniya sai ta ki yawa, in kai nan ta laye nan, wai ita ba ta so. Ana fahimta ko? Takhafuna nushuzahunna kenan. Ibn Abbas yake takhafuna bi ma'ana ta'lamuna wa tatayaqqanuna, kun tabbatar da nushuzin ɗinsu, wannan kudundunan su kun sakankance. Aka ce a yana nan akan babinsa, domin shi nushuzi abinda ake nufi da shi shine sabawa. Yawwa, ta yi wa mijinta nushuzi, ta saba ma umarninsa, zo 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 take. Ana fahimta ko? Tana wato ma'anarsa shine takhafuna isyanahunna, wanda kuke jin tsoron saba wasu, wata aliyahunna, da kuma nuna isa da girman kai, cewa ai kai baka isa ba. Ka san akwai su ko? Yawwa, nan take sai su gaya wa mazan su ai ba su isa ba.
Idan Allah ya mana shiru, kai ma namiji ma ne, kai namiji ne, ai baka isa ba. Sai ta nuna girman kai, amma aujaballahu alaihinna, sai su nuna girman kai daga abin da Allah ya wajabta musu min ta'atil azwaji, na yau mazan su da'a. Abu Mansur Lugawi ya ce annushuz shine karahiyatu kullu wahidin min az-zawjayn sahibahu. Mace tana nushuzi kenan, haka ma namiji yana yi. Yawwa, shine kowa ya saba wa dan uwansa, to kowanne yayi wa dan uwansa abin da ke kira nushuzi, kudundune. Sai Allah ya ce faizuhunna, ku yi musu wa'azi. Ba shi ne daraja ta farko ba? Yawa, idan matar mutum ta yi masa kudundune ta ki, to yi mata wa'azi. Ke yan manyan mutane, ba haka ake ba. Kwarai da gaske. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaza, ar-rijalu qawwamuna, sai wannan aya ta yi aiki. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, kaza kaza kaza. Ya ta dai ambato ayoyi da kaza ɗin nan. Ya tunatar da abin, ya tunatar da ita bima aujaba Allahu alaihinna, ga abin da Allah ya wajabta musu, ya wajabta a kansu na kyakkyawar abota, kyakkyawar zamantakewa da maza, kyakkyawan kaza haka. Sannan al'itirafu bid daraja allati lahu alaiha, kuma ya tunatar da ita itirafi da darajar da Allah subhanahu wa ta'ala, wadda Allah wato yayi wa maza, ko kuma yayi masa shi kansa a kanta. Ko yawa, farkon aya, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa Yawa, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd.
بما فضل الله.
Yawa, to wannan fifikon ya tunatar da ita. Kin ga Allah da ikonsa, ikon Allah ne wanda ya fifita mu a kanku. Gashi gashi gashi, ya koma dai wani dan bawan Allah haka ya ta wa'azi tare da kaga wannan itirafi. Waɗansu mata irin ba ruwansu tare da gaske da waɗansu, domin waɗansu mata ba su yadda akwai ma wannan darajar ba, cewa mijinsu ya fi su daraja. Waɗannan 'yan bokon yanzu waɗansu ba su yadda ba, irin oriented mind ɗin wanda 'yan mulkin mallaka sun kwashe musu, sun wanke musu ƙwaƙwalwa, ba su yadda da wannan daraja ɗin ba, wai bai fita ba, tunda can iyayen gidaddajinsu miji ai bai fi mata ba. Haka ne a rayuwar ƙasashen Turai, miji ya fi mata, miji baya da wata daraja akan mata, baya da ita ƙwarai da gaske. Hatta wannan ciyarwa ai ba dole ba ne shi a wajen miji ya ciyar da ita, ba tilas ba ne. Ina fatan fahimta. Yau to ba sa yadda, to wannan sun kwaikwayo, sun karanto daga wancan, su ma suke ɗabbaƙawa a nan. Sun gane cewa rayuwar ba a yanzu ana maganar rayuwar musulunci ce, ba rayuwar turawa ba can. Ana fahimta ko? To shi yasa ake samun bambanci tsakanin maza da mata. Yawwa. Da wuya ka samu mace mai ilimi ta yi digiri ko abin da ya gaba, ta zo ƙauyensu ko wani wuri ta kakkaɓe wani namiji don tana son sa kawai, ƙila bai je ko firamare ba, ta kakkaɓe shi, kakkaɓe shi, ta kakkaɓe shi, ta ce wannan take so. Kai, ai da wuya ko? Da wuya. To a wajen ku ba, a wajen maza fa abu ne mai sauƙi. Yawwa, ya fi a ƙyarga kamar jamba a Jos. Ka ganta ba ƙauya, ba ta yi ilimi ba, ka yi kaza, kai za ka zo da ita, ka wanke ta, ka lallaba kaza, ka ba ta ilimi, ka yi kaza, ka yi mata komai, kuma ku zauna zaman matarka. Abinda su mata ba sa iyawa, ba sa iyawa. Ina fata an fahimta. Eh, kila suna dalilai karɓaɓɓu, Allahu a'lam. To irin dai wannan wa'azin, to sai a yi mata da bi kitabillahi, da littafin Allah. Sannan sai ya dawo kuma sai ya mata wa'azi da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama. Irin dai wadan duk ta dawo daga wannan nushuzi, wannan kudundune da ta yi, ta fasa, ta bari, ta ji tsoron Allah, ta bari. Sai ya ce mata, ya ke yan manyan mutane, kin gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da zan umurci wani yayi sajada ga wani, da na umurci mata da ya sajada ga mijinta. Duk daga cikin abin da zai jawo hankalinta da shi. Yawwa, kin ga girman abin har ya kai da abin a ce wani na yi wa wani sajada, da sajada ya kamata ki rinka yi ne, amma Allah bai hukunta haka ba, wanda zai nuna miki girma na a wajenki.
Irin ta don ta dawo alga ta malam. Tana. To sannan kuma ya tunatar da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata kar ta hana mijinta, kar ta hana mijinta wato biyan buƙatar sa da ita, ko da ala zahari katabin, bisa ga bayan katab katab wani abin nan ne, wani ƙaho ne irkaf ƙarami wanda girmansa kamar girman tozon raƙumi. To ko da akan irin wannan ne miji ya ce yana so ya biya buƙatarsa da matarsa, to kar ta hana shi. Kai ko da akan tanda ne a wani hadisi can, kar ta hana shi. To balle yanzu ke ga ana zaune lafiya, gani gaki a ɗaki muke mu kaɗai, akan shimfiɗa, akan kaza. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da akan wani hali ne mai tsanani, bai kamata ki hana kanki gare ni ba. Ai kaga dai wannan duk wa'azi ne, ya kamata ya shiga ko? Ya kamata ya shiga. To sannan ya tunatar da ita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyu mamra'atin batat hajiratan firasha zawjiha la'anatha al mala'ikatu hatta tusbiha. Duk wata mata wadda ta kwana tana ƙauracewa shimfiɗar mijinta, tana ƙauracewa mijinta a wajen kwanciya, to mala'iku za su yi ta tsine mata har asuba. Ana fahimta aiko? Har asuba. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ya fitar da shi hadisi na 5194. Imam Muslim ma ya fitar da shi hadisi na 1436. Imam Ahmad ya fitar da shi juz'i na 2 shafi na 255. Tayalisi ya fitar da shi hadisi na 2458. Ad-Darimi haka dai da Ibn Hibban duka dai daga hadisin Abi Hurairah. Kaga wannan hadisi babba ne ko? Yana da girma wanda yake ya kamata a ce mata sun saurare sun yi aiki. Duk wata mata wadda ta ƙaurace wa shimfiɗar mijinta a dare, to mala'iku za su yi ta tsine mata har ta waye gari. Kaga abin yana tsanani, alga ta malam, ba abu ne mai sauƙi ba. Alaysa kazalika? Ba abu ne mai sauƙi. Har asuba ya tsine mata ƙwarai da gaske. Wani ya taɓa gaya ni ce wallahi haka aka yi. Ya tuna ya karanta mata wannan hadisi, ya rantse da Allah ya karanta mata wannan hadisi, ta ce ko oho, ƙwarai da gaske haka suka kwana. Ce yanzu kin kwana mala'ikun Allah suna ta tsine miki. Kwarai da gaske tunatar da ita. Kaga irin wannan matar ba matar zama ba ce. Duk matar da za ka tunatar da ita wannan hadisi mai tsananin ban tsoro da ban mamaki ta ƙi, wannan ba matar kirki ba ce, ba mata a zauna da ita ba ne. Ina fata an bayyana. To kaga na ɗaya kenan, fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi da Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk yayi. To wajiruhunna, sannan Ubangiji ya ce to idan duk taƙi to ku ƙaurace musu fil madaji'i, a wajen kwanciya. Ku ƙaurace musu a wajen kwanciya. Ibn Mas'ud da Imam An-Nakhai da wasu suna karanta fil marja'i ko wahjuruhunna aramma, maimakon fil madaji'i, wahjuruhunna fil marja'i ɗaya ko yawwa, a wajen kwanciya, a wajen kwanciya. Ana fahimta? To kaga shi sha'anin Ubangiji yadda abubuwa suka zo dole a basu haka. Matar da ka yi mata wa'azi irin wancan, don ka ƙaurace mata akan gado, ka ta mana ai ko oho ko ita ma za ta fara ƙaurace maka ana ka gani. To amma dole haka za ka yi, ƙaurace mata. Ƙauracewa yana yiwuwa wato ka kwanta da ita akan gado amma ka bata baya. To yake dama ta baka baya kafin ka bata, to sai ka bata baya. Yauwa, haka Abdullahi dan Abbas da wani suka ce. Mujahid ya ce a'a, jannibu madajihinna, kawai ka bar mata shimfiɗar, kai sai ka canza shimfiɗa ko ka dawo ƙasa. Ana fahimta ai ko? Eh, ka dawo ƙasa. Ka dawo ƙasa. Sai ce ai, sai ta ce maka ai wannan ya fi zuma zaƙi. Eh, abin da za ta ce kenan, ya fi zuma zaƙi. Suka ce abin da ake kira ƙauracewa shine taba'ud, ka nisance ta.
Taba'ada na'a hajarahu, taba'ada wa na'a anhu, wato ya ƙaurace masa. To kaga ba za a ce ka ƙaurace mata ba alhali kuna nan kwance a shimfiɗa ɗaya, sai ka bar mata gada, wato ta yi ta yi. Na. Alhassan ya ce hikimar da ta sa Ubangiji ya ce ka ƙaurace wa shimfiɗarta. To idan 'yan mutunci ce kuma tana tsananin son ka, to wannan ƙauracewar da kai wa shimfiɗarta to zai karya mata zuciya, sai ta dawo. Yawwa, wato za ta kalli abin wani babban al'amari ne, yau gashi an waye gari mijinta wanda take ƙauna take so ya ƙaurace wa shimfiɗarta. To wannan sai ya karya mata guwawu, wanda su yi sanyi sai ta dawo. Ana fatan haka, fata ne, ana fata. Wasu suka ce a'a, wahjuruhunna yana da ma'anar alhujuru. Alhujur shi kuma shine alqabihu min alkalami, ay gallizu alaihinna fil qawli, ku kausa musu maganganu, ke kaza ce, baki da mutunci, kaza kaza da wannan maganganun wanda watakila su ratsa zuciyarta, watakila, Allahu a'lam. Na. Irin wannan ya taɓa faruwa ga Asma'u binta Abubakar. Asma tsakaninta da mijinta ko? Waye mijinta? Asma'u wane? Waye mijinta? Asma'u binta Abubakar. Waye mijinta? Na? Az-Zubair, barakallahu fi Az-Zubair. Az-Zubair bin Awwam shine mijinta. Az-Zubair radiyallahu anhu da ita da kishiyarta da ya doke su, ya bulale su. Amma ya fi tsananta bugu akan Asma'u ‘yar Abubakar radiyallahu anhu. Ta kai ƙara wajen babanta, shakat ila abiha Abubakar radiyallahu anhu. Faƙala laha, sai mahaifinta Abubakar sai ya ce mata, ai bunayya, ya ke yata, isbiri, ki je ki haƙuri, fa inna Zubaira, Az-Zubair rajulun salihun, mutum ne nagari, yake gaya mata, wala allahu an yakuna zawjaki fi janna, wataƙila ya zama mijinki a aljanna, ki je ki haƙuri. Ya mayar da ita. Ka ji manya ko? Eh, manya sai ya mayar da ita. Bai tsaya saurara, a kaza kai ko dan me kai kaza, bai bi ta wancan mijin da farko, wancan uban da farko ko dan me za ka mare ta? Ya je ya kai ƙara ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ko? Radiyallahu anhu. Da sannan daraja ta ƙarshe aka ce wadribuhunna, ku dake su. Ka gani? Allah ya yi umarni da farko a yi musu wa'azi, sannan na biyu a kaurace musu, in ba su dawo ba faddarbu, sai a dake su, sai a dake su. Fa innahu huwa allazi yuslihuha, kila duka shine zai yi maganinta yau, domin ta nuna ita ba kowa ba ce. An fahimta ko? Yau. Kaga yanzu wannan dukan ba wai kadai don kudundunan da ta yi ba ne. Ai ta yi kudundune, an gane kudundune kamar yadda nace ko? To ba don kudundunan kadai ba ne ba, a'a, ta ki Allah, ta ki manzon Allah. An yi mata wa'azi da Alkur'ani ta ki, an yi mata wa'azi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ki. To mutumin da ya yi wannan me ya dace da shi? A dake shi. Ana fahimta aiko? Duka. So gairu mubarrihin, ba duka mai tsanani ba. Eh, za mu je gare shi, ba duka mai tsanani ba. To shi ne. Ana fahimta ko? To dukan nan ana gani wato shi zai gyara ta. Wadarbu fi hadhihi al-aya, duka a cikin wannan ayar, huwa darbul adab, wato shine duka na ladabtarwa, gairul mubarrih. A tambayar ka, ba duka mai tsanani mai raunatawa ba. Wa huwa allazi la yukaffiru azaman, wanda ba zai karya kashi ba, wala yashinu jariha, kuma ba zai munana gaba ba, wato ba zai raunata ta ba, ba zai karya ta ba. An fahimta? Da irin wannan dukan zai yi mata. Kila ana fahimta ko? Domin fa innal maqsud, malam ya ce abin da ake nufi shine as-salahu, ta gyaru, ba wai dukan ba ko kuma ka nuna wani ƙarfi a kanta, a'a, kawai ta dawo ta ce ta bari ta tuba. To malam ya ce fala jarama, jan hankali, Iza adda ila halaki, idan miji ya yadda ya daki matarsa dukan da har ya halakar da ita ta rasu, wajabar daban, dole sai ya biya diyarta. Ana fahimta? Dole sai me? Sai ya biya diya. Malai ce wa kazalika alqawlu, haka magana take fi darbil mu'addabi almu'addibi gulamuhu. Malami ilimin yan makaranta, almajirai, yawwa, masu dukan yaran nan, masu abin da nufin ladabtar da su, sai da ki yaro duka mai tsanani sai sanadin rasuwarsa, sai ya biya diya.
Na'am.
Ana fahimta? Malam dole sai ya biya diya ɗan makarantansa da ya kashe ko ya sanadiyar mutuwarsa, sai ya biya diya. Allah ya tsare mu. So duka na ladabi ake yi, duka na ladabi, ba na nuna isa, nuna ƙarfi, abin nan mutum ya sa matarsa gaba ya ta abin nan, a'a, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda ke hadisi ne a ingantacce, Muslim ya fitar da shi, hadisi na 1218 daga hadisin Jabir. Yawa, daga ciki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah, wato dangane da mata, ku ji tsoron Allah. Fa innakum akhastumuhunna, kun karɓe su bi amanatillahi, da amanar Allah. Wastahalattum furujahunna, kun halatta farjojinsu bi kalimatillahi, da kalimar Allah. Walakum alaihinna, haƙƙi ne naku a kansu, Allah ya wattina furushakum ahadan takrahuna, kar su shigar da wani a gidanku wanda ba kwa so. Haƙƙi ne na namiji kar matarsa ta shigo da wani wanda baya so. Wato kenan kar ta shigo da wani sai da izininsa, sai da izininsa. Ana fahimta ko? Fa in fa'alna, idan suka yi haka, suka shigo da wani wanda mijin baya so, wato sun saba mijin su kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadribuhunna, ku dake su darban gayar mubarrihi, duka ba mai zafi, ba mai cutarwa, ba mai cutarwa. Ana fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar wani wanda ba kwa so, wanda kuke ki, ya shiga gidanku, kar ta yadda. Wannan ko minal aqaribi wan nisa'il ajanib, daga cikin makusantanku ko makusantanta ko mata ajanib, waɗansu mata can. So kenan ko da ƴan uwanka ko da ƴan uwanta, in dai ba ka so su zo, ba ka so su shigo, to baya halatta matarka ta ba su dama su shigo. An fahimta? Babu. Tana. Sannan kuma ya ku yan uwa masu girma, wato aka ce, wato can da aka ce da hadisi ya ce in sun zo da bifahishatin mubayyana ko da alfasha, wato ba ana nufin zina ba, ba zina ake nufi ba. Abin da ake nufi su shigo da wanda ba ka so su shigo da shi, wato abin da kake ki. Saboda yin zina ne, ai ita zina tana da haddojin da ko tana da hanyoyin da ake bi wajen hukunta wanda ya yi ta, to ba shi ake nufi ba. Akwai hadisi na Manzon sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne mursal, idribun nisa idza asainakum, ku daki mata in suka saba muku fi ma'rufin, fi ma'rufin, abin da aka sani na alkhairi, darban gaira mubarrihi, duka ba mai zafi ba mai raunatawa ba. Ana fahimta? To ku saurara ku je. Ata ya ce, qultu, sai na ce libna Abbasin, sai na ce wa Abdullahi dan Abbas, na ce masa madarbul ghairil mubarri, ana cewa duka ba mai zafi ba, ba mai raunata, wani irin duka kenan ake nufi? Sai ce kala bisiwaki, ka dake ta da aswaki, irin dogon nan. An gane aiko? Aswaki. Kila irin matan sahabbai. Domin shi dukan ba shine abin ji ba, kaskancin da ke ciki shine abin ji. A ce ai mijinta ya dake ta, subhanallah, an yi abin kunya, an yi abin kunya, mijinta ya.
Yau to amma mu matanmu nan sai dai addu'a ko? Sai addu'a, amma su ma an ce kar a dake su duka mai tsanani ko alama. Sai na Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yus'alu ar-rajulu fima daraba ahlahu. Ba a tambayar mutum dan me ya daki iyalinsa. An same shi ya daki matarsa. Ce ai ba a tambayar mutum me yasa ka dake ta, domin kila ba ya iya fada, kila wani nau'i ne na kudundune. Haka ne inda ke to ka zo ka tambaye shi, to sai ya ce ma me kake so ya ce maka, to ba a yi. To fa in atanakum ko fa in ata'anakum, idan suka bi ku, suka bar wannan kudundunan suka yi muku da'a, to fala tabu alaihin sabila, kar ku nemi wata hanya kuma wadda za ku wulakantar da su, wadda za ku yi musu abin da ba daidai ba. Tunda magana da'a ne yanzu sun dawo su ne muku da'a, to maganan ka wulakantar da ita ta hanyar magana ko kuma ta hanyar aiki da kuma ba taso ba. In ka yi haka ka yi me? Ka yi zalunci. Ana fahimta ko? In ka yi haka ka yi zalunci. Da sannan can ƙarshen ayar haram sai Ubangiji ya ce inna Allah kana aliyan kabira.
Inna Allah
To lallai Ubangiji ya kasance aliyan maɗaukaki kuma kabiran mai girma. To kaga wannan takibi, wannan conclusion na wannan ayar yana da muhimmanci. Inna Allah kana aliyan maɗaukaki, kabiran kuma mai girma. Wannan ishara ne zuwa ga maza, ana fahimta ko? Cewa su zauna da matansu lafiya lau, su ba su dukkan soyayyar da suke buƙata, su ba su dukkan tausayin da suke buƙata. In kuntum taqdiruna alaihinna, in ku kuna da iko akan matanku, kuna iya horar da su, kuna iya hukunta su, fatazakkaru, ku tuna qudratallahi, ƙudurar Ubangiji ku kuma akan ku. Fayaduhu bil qudrati, hannunsa Allah subhanahu wataala na ƙudura, fawqa kulli yadin, yana akan kowane hannu. Kai miji kana gani kai miji ne, za ka iya hukunta ta kaza, ka tuna Allah yana kallon ka kuma yana kanka, kuma shirye ki kai ma ya hukunta ka. An fahimci wannan? To shine inna Allah kana aliyan kabira. Saboda kar wani ya nuna isa da ɗaukaka ala imra'atihi akan matarsa. Fallahu bil mirsad, Allah yana nan madakata yana jiransa. Ya gallaza wa matarsa, Allah na nan na jiransa, shi ma Allah ya gallaza masa kamar yadda ya gallaza wa matarsa. To saboda haka hasuna al-ittisafu huna bil uluwi wal kibri, wato wannan sifantawa da Allah ya yi wa kansa bil uluwi wal kibri yayi kyau ƙwarai da gaske, cewa inna Allah kana aliyan Kabira.
kabira.
To idan wannan ya tabbata a ramma, fa alam anna Allah azza wa jalla lam ya'mur fi shay'in fi kitabihi bidarbi sarahatan illa huna. Allah bai umarni a yi duka kai tsaye da sunan duka sai nan, sai ko wajen alhudud, manya-manyan haddoji ko ya yi zina bai yi aure ba, an ce a dake shi nawa? Bulala 100. Ya yi ƙazafi, an ce a dake shi bulala nawa? Bulala 80. Ba haka ba? Ai an ambaci buloli a can 180 kaza, ko ba haka ba? To in ba haka ba, ba inda Allah ya ambaci sunan duka a yi duka in ba nan ba, tsakanin miji da mata. Fasawa ma'asiyatuhun, to ma'anarsa shine saɓawa maza da mata suka yi irin wannan nau'in na saɓawa. To ya yi daidai da wancan saɓo na manya-manyan laifuka wanda aka hukunta wanda wato aka hukunta ma'abutansa da duka, aka ce a yi musu bulala 100, a yi musu bulala 80. To wannan laifin da aka ce mijinta ya dake ta saboda shi ya yi daidai da wancan. An gane hikimar? Yawwa, ya yi daidai da wancan. To amma mafi ban mamaki shine wallal azwaja zalika duna al'a'imma. Idan mutum ya yi zina, aka tabbatar da ya yi zina, waye ya kamata ya tabbatar da zinar kuma ya yanke masa hukunci kuma ya zartar da hukunci? Ai hukuma.
Alaysa kazalika? Haka ma wajen ƙazafi, duk hukuma ke tabbatarwa kuma ta zartar da hukunci, ba haka ba? Yawwa, to amma wannan kai alga ta malam, wato sai Allah ya sanya shi hannun miji, ba hannun hukuma ba ko kotu. An gane ko? Yawwa, Allah ya sanya shi hannun miji ba hannun hukuma ba ko kotu. In an ce wane ya yi zina za a hukuntar da shi, ai sai da shaida, ba haka ba? Haka ma kasafin ai sai da shaida, alaysa kazalika? Yawwa, to amma shi wannan hukuncin na tsakanin miji da mata ba shaida, shine alkali, shine mai zartarwa, kuma ba shaida, ba shaida. Kun ga abin yana da nauyi, ko ba haka ba? Ba shaida. To me yasa wannan ya faru? Duka da itimanin min Allah ta'ala lil azwaji. Allah ya amince wa mazaje ga matansu cewa ba za su zalunce su ba, ba za su ci amanar su ba. Wato shi yasa ya danka wannan hukunci ga maza, ba shaida, ba hukuma, ba kotu, ba kaza, shi kadai ya yi rawarsa, ya yi kiɗansa, ya yi rawarsa. An yi masa laifi, ya tabbatar da laifin kuma ya zartar da hukunci. Ana fahimta ko? Mulahab ya ce inna ma jawwaza larban nisa min ajali imtina'ihinna alal azwaji fil muba'ada. An ce ana iya dukan mata idan ta yi kudunne ne ta hana mijinta isa gare ta. Haka ne? Ya halatta a yi me? Ya halatta a dake su. To idan ya zama wajen hidima ne, yanzu bata hana kanta ga mijinta wajen shimfiɗa, amma sai ta ƙi masa wata hidima, hidindimu wanda ake na yau da kullum na tsakanin miji da mata, sai ta ƙi. To zai dake ta? Tambaya. Zai dake ta? Wasu malamai suka ce a'a, wasu suka ce a'a, yana iya dukanta, domin abin da yasa aka dake ta can rashin da'a ne ayi. To shi ma wannan rashin da'an ne zai sa ya dake ta, amma dai ba wani aya ko hadisi. Ana fahimta? Lokacin yayi? To lokaci yayi, ana nuna min lokaci yayi. To ala kulli halin, da ƙarshe ya ku yan uwa masu girma, mu rufe da wani adabi. Wato mata masu jin kansu, ‘ya'yan manyan gida masu mutunci, to ba sa yin abin da za a dake su. Ana fahimta? Yawa, idan ka ga mace ta yi abin da za a dake ta, to ta mai da kanta kamar jaka. Yawa, irin dukan ba wai zai mata wani tasiri a zuciyarta ba. Amma mata na gari, 'ya'yan manyan gida masu kaza, ba za su yadda a kai ga jikinsu ba. Ina fata an fahimta. So abin da ya kamata mata su kasance kenan. Abin da kuma da daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladan wannan, muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.